Jan kunne na ga mata, matan aure, kuna yawan kishi amma kuma kun sake hanya. Musamman maganan kishi, kishi, kishi. Kullum korafin mata akan kishi, kar a musu kishi ko kuma su mallake mijinsu. Suna yawan kiran mu a waya, suna yawan mana complain akan matsalan kishi. To kishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da sirri wa mata, duk da dai wa maza ya bawa, amma mata ya kamata su hankalta. Manzo Allah ya ce idan za ku je ga matan ku da kusance su, to ku tura musu dan aiki. Sai sahabbai suka ce, ya za a yi a tura dan aiki? Sai manzo Allah ya ce yana nufin wasa. Kaga abun da aka ce a yi wasa da shi, miji ya kamata ya yi wasa da matarsa, mace ya kamata ta yi wasa da mijinta. To amma matan Hausawa gaskiya suna wasa ta wajen wannan, ba sa son yi wa mazajen su wasa. Sai ka tsamman sanyi ne ya cinye namiji, ya yi ta fama da neman maganin sanyi. To sirrin yana cikin rashin wannan wasa da iyali ba sa yi wa mazajensu, ko kuma mazajen ba sa yi wa iyali. Shi yasa daga zaran ka kusanci iyali minti ɗaya biyu, sai ka ga ka kawo ka biya buƙata, sai ka tsamman ciwo ne. Ba ciwo ba ne, sirrin yana nan a wannan wasa da ba a samu tsakanin ma'aurata. Don haka yana da kyau ma'aurata su kasance sun gabatar da wasa sosai kamin su je ga iyalansu. To idan an yi haka za a samu maslaha. Amma kai tsaye ka yi ta shan ƙwayar bature bai da amfani, yana jan jinin mutum. Wani sa'in aka ce ma shi yake saka bugun zuciya, lokaci ɗaya ka ga mutum ya mutu ba tare da ya yi jinya ba, saboda ya yi ta shan kayayyakin ƙwayan bature, ya yi amfani da ƙwaƙwalwansa da jinin jikinsa da ruwan jikinsa ya shanye masa. Dare ɗaya sai ka ji mutum ya faɗi ya mutu. To yana da kyau mu sani kan cewa lallai wannan wasa da ake rainawa tsakanin ma'aurata yana da tasiri wajen yin saduwar aure. Muna fata Allah.